Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa Bin Ahmad Crypto Update. Idan wannan ne farkon zuwanka a wannan tashar ta mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. So za mu shiga cikin wannan bidiyon. Insha Allah a wannan bidiyon, kamar da kuke gani, na zo muku da wani coins ne, ƙayataccen coins mai tarin albarka, wanda na gwamnati ne ma wannan coins, wato government token, ko kuma a ce government protocol kamar yadda suke cewa. So wannan token mai suna ForkSwap. Wannan ForkSwap ana amfani da shi ne kamar Uniswap, kamar PancakeSwap, kamar dai sauransu. Ana shiga cikin ta dApps ne, ta cikin MetaMask ɗinka, ko kuma in ce Trust Wallet ɗinka, ta cikin wayarka zaka iya connecting ɗin wallet ɗin wannan kasuwa ta. Wannan kasuwa ce wadda zaka je ka dinga sayan coins, kuma sannan wannan coins ana trading ɗin shi sosai sosai, ana mugun trading ɗin shi. Domin wannan coins ɗin dama abin da ya sana kawo muku shi saboda masu trading. In ma baka trading, so gaskiya ka tashi kai trading ɗin wannan coins ɗin, saboda wannan coins ne mai tarin albarka wanda zaka samu kuɗi da shi sosai. Saboda wannan coins ɗin idan ka sa kuɗi kaɗan, zaka iya sa 100,000 ka samu ₦150,000 a wannan coins ɗin, na yanda na ga analysis wanda na yi bincike akan wannan coins ɗin. Domin da wannan coins ɗin a rana yana samu, yana yin plus $1 ne, $1 point ma wani abu ne, yana $2, low ɗin shi yana $2, sannan high ɗin shi $3 point 77. So kaga zaka samu sama da dala ɗaya a rana ɗaya duk kwara ɗaya. Duk kwara ɗaya wannan coins ɗin yana a matsayin dala 2 ne a yanzu maganar nan da muke. Can baya ka watan baya da suka taɓa watannin baya da suka wuce, wannan coins ɗin ya kai matakin dala shida point wani abu, ya kusa kai dala 7. So wannan coins ɗin, sakamakon cryptocurrency, ko in ce maku Bitcoin da ya sauko kwanakin ba, shi yasa za ku ga yawancin coins ko ne ya dawo ba. So wannan coins ɗin ma za ka iya zuwa kai holding ɗin shi, saboda gaskiya wannan coins ɗin babban coins ne. So idan dai abin da yasa ba zan baka shawara kai holding ɗin shi ba, in ka ce za ka holding ɗin shi za ka sa kuɗi da yawa ne, saboda coins ɗin ya kai dala 2 a 24 hours, low ɗin shi ya kai dala 2 ma. Haga haka zaka sayi dala biyu point wani abu kaga. So mafi dai shawarar da zan baka wanda zaka samu kuɗi da shi sosai gaskiya shine ka je kai trading. So kaga in ka je kai investing ɗin wannan coins ɗin, zaka iya samun kuɗaɗe wallahi sosai sosai. Kuma in ka sa ₦100,000 a rana, kaga kana iya samun sama da ₦50,000. Kuma wannan coins ɗin, wani abin alfahari, ba saman ita ne mai kyau ba da gaske saman blockchain ɗin da yake. Wani blockchain yake? Blockchain ɗin Smart Chain yake. Kamar da yadda kuka sani, mun fi amfani da blockchain ɗin BSC Smart Chain, wato blockchain Smart Chain, wato Binance Smart Chain kenan. So wannan coins yana kan Binance Smart Chain kenan, wato BEP20. Insha Allah wannan coins za na ajiye maka contract address ɗin shi a cikin wannan ƙasan description ɗin wannan bidiyo. Sannan kuma za ku in kuka shiga group WhatsApp ɗina, zan ajiye muku group WhatsApp ɗina, link ɗin group WhatsApp ɗina. Insha Allah a cikin wannan group WhatsApp da mutum ya shigo, zan ba da dama. Insha Allah duk wanda ya shigo zan ba da dama a yi magana a wannan group, ko kuma zan mata turo contract address ɗin shi insha Allah. Ko kuma kana shiga cikin wannan group, kawai kai ma group admin magana, ka ce mai contract address ɗin kaza kake so, zai baka insha Allah. Sannan in Allah da wannan coins babban coins ne, kuma za ku ga trading volume ɗin shi 24, na gaya maku $1 1 point wani abu za ka ringa samu duk coins kwara ɗaya. So ka kaddara misali ka je kai investing kwara 100 kacal, misali ka je kai investing kwara 100 kacal, kullum sai ka samu ₦50,000 wa sama ma da 50,000, duk da gas fee ɗin da za a yi ka samu sama da 50,000. So wannan coins ne wanda na daɗe ina bincike akan shi, na je na yi duk wani bincike da ya kamata a ce na je na yi akan shi. Insha Allah na je na yi wannan bincike, na ga coins ne mai tarin albarka wanda ba zai cutar da ku ba. Saboda wannan channel tamu mai albarka, ba zan ringa kawo muku abubuwan da za su cutar da ku ba. Insha Allah za ni ringa kawo muku videos akan legit things, wanda ba wai zan ringa kawo muku na scammer ba ko wani abu. Zan tsaya in yi bincike, ba wai da na ga abu zan je in ɗauko muku in kawo muku. Shi yasa na ga ya dace na kawo muku wannan coins. Ya kamata gaskiya kowa ya je ya invest a wannan coins, ya je ya sai. So amma ka san lokacin da zaka sai, za ka ga 24 high, 24 high, 24 low. Da ka gan shi a dala 2, kawai ka je ka sai, ka je ka invest kawai, ka je ka invest, kana ka je ka trading din shi, zai koma dala 3 da wani abu. Da kai kuma dama ka set up naka na investing, na trading din naka, sai ka je kai trading. So ka sani cewa wannan za ka iya samun shi in kana son ka saye, ka je PancakeSwap za ka saya. Sannan cikin exchanger da za ka yi trading ɗin shi kuma ita ce ake kira da Hotbit. Ta nan ciki za ka je kai, wanda bai santa ba so yana iya zuwa cikin application Play Store, insha Allah ya je downloading ya buɗe ta. Kuma ga wanda ba za su iya buɗe ba, insha Allah next time, next video na, in Allah yadda zan kawo muku video yanda za ka buɗe wannan exchanger wadda yake ciki ka fara trading a ciki. Zan koya muku insha Allah, zan muku. So ga wanda kuma sun sani, sai su je gaskiya su sauri su fara trading, saboda wannan garaɓasa ce kar ta wuce su. Wannan coins ɗin ba a daɗe da launching ɗinsa ba, a cikin wannan shekara aka yi launching ɗinsa. So kamar yadda kuke gani, insha Allah wannan bidiyon in Allah yadda.
Wannan channel tamu mai albarka, insha Allah za ku dinga samun videos kala kala akan harkokin cryptocurrency, legit one insha Allah, kamar mining da dai sauransu. Kuma ku sani wannan Foxswap wata kasuwa ce wadda zaka je ka ringa exchange coins. Insha Allah a next video, in Allah da, zan nuna muku yadda zaka je kai siyayya a cikin Foxswap ɗin. Sannan kuma na ce in Allah da a bidiyo na gaba zan yi ƙoƙari in kawo muku wannan exchanger wadda yake ciki, wadda zaka je kai ta trading ɗin wannan coins ɗin. So gaskiya ina baka shawara, dan uwa, in dai kana son ka samu kuɗi akan trading, gaskiya wannan coins ɗin shi ya kamata ka je ka invest yanzu, ka je kai ta trading ɗin shi da kuɗi kaɗan kuma ka samu riba sosai. So kuma wannan coins ɗin yana kan BSC Smart Chain ne. Zan aje maka contract address ɗin shi. Nagode. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking da subscribe. Mun gode.